الرحمن الرحيم. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. أما بعد، أقوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah da ya ga dama ya halicce mu ‘yan adam, da Allah ya ga dama sai halicce mu dabbobi, da Allah ya ga dama sai halicce mu tsuntsaye muna firewa sama, amma Allah bai halicce mu waɗannan halittu bai halicce mu ‘yan adam, har ma ya fifita mu a cikin halittunsa ya ce walƙar karamna bani adama. Bayan Allah ya yi mu ‘yan adam, da ya tashi halittar mu sai bai halicce mu cikin al'umma annabi Hudu ba, bai yi mu cikin al'umma Annabi Salihu ba, bai yi mu cikin al'umma Annabi Musa ba, Allah bai yi mu cikin al'umma annabi Isa ba, Allah sai ya yi mu cikin al'umma annabi Muhammadu. Har ma yake faɗa cikin haƙƙin mu kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Bayan Allah ya yi mu cikin al'umma annabi Muhammadu, bai ƙyale ma haka ba, sai nuna mana wani jirgi mai saurin tashi zuwa halaran annabi Muhammadu, shine jirgin Maulana Shehu Ahmad Tijani, wanda annabi yake faɗa cikin haƙƙin su ali baiti ka safinatu nuhin man tamassaka bihim faqad naja. Ƴan gidana kamar jirgin ruwa annabi Nuhu ne, wanda ya riko da su ya tsira. Wanda annabi yake faɗa cikin haƙƙin Shehu Tijjani yake cewa taraktu fikum saqalaini ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu min ba'di abada, sai ce kitaballahi wa itrati ala baiti. Na ban muku abubuwa guda biyu masu nauyi, in kun riƙe su ba za ku bata ba har abada, littafin Allah da 'yan gida na alu baitina. Shi sa mu tijjanawa muka riƙe jirgin Shehu Ahmad Tijani da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan Allah ya ba mu wannan jirgi, bai ƙyale ma gaba, sai ya ƙara nuna mana wani irin gwarzo, raƙumi mai ɗaukar raƙuma, shehun shehunnai, gausul insi, gausul jinni, gausul mala'ikati. Waye wannan? Shine Abu Ishaq sahibul faida, Maulana Ashek Ibrahim Inyass Senegali, wanda yake cewa walau la wala arda hayati bila zatin fa hayyun bi ghairil Mustafa al badr uhmila. Wallahi ba dan annabi ba ni barham da ban yadda da rayuwa ta ba da kyafta wa idanuwa, rayuwar da ba manzon Allah watsi da ita ka yadda ita. Wanda yake cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawma fal masir ba'idu. Duk inda annabi ya daga kafa, duk inda annabi ya sanya kafa, yana daga kafa ni zan aje kafa a wannan wurin. Me Shehu ke nufi? Yana nufi irin sunnonin da manzo Allah ya sunnanta mana Shehu Ibrahim su yake bi. Yana cewa tamassak bi azyalin nabi mutabi'an mazahibahu fal mudasatu falala. Kai riko da gizan sunna annabi Muhammadu, hanya annabi ko bid'a kar ka kawo. In kana neman mutamassiki da sunnatar Rasulullah ka samu Shehu Ibrahim. Yana cewa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu, ni buri na barhama saboda ƙaunar da nake ma annabi in je ga abin da annabi ya gani. Shehu ya samu labari annabi ya je kasuwar Banu Qainuqa ya siyo wando. Shehu Ibrahim ya biya kuɗin jirgi tun daga Kaula ya tafi kasuwar kai, ba abin da ya kai shi saboda ya je siyo wando kawai, saboda ƙaunar shiga annabi Muhammadu. Ya je kasuwa ya siyo wai wandon ya zo ya sa a cikin akwati bai sa ba. Almajiran Shehu suka ce barhama ka je ka siyo wando ka zo ka sa a akwati baka sa ba. Ya ce abin da ya sa ba zan sa ba saboda masoyi na annabi Muhammad shi ma da ya je siyo wandon ya aje ne bai sa ba, ni ma ba zan sa ba. Maulana Sahibul Faida wanda yake cewa da aniya min Salma wa Laila wa Qandila tazakura rabbatul gadair mujtala. Allah ka raba da san Salma da Laila, Allah ka raba da san ƴan mata masu gashi a gadon baya. Fa in tasaluni an habibi wa sayyidi fada habibullahi mal gairu ma wa ma fa waqti wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa madhan minhu qad sirtu jailama. To ƴan uwa, kasancewar ga manya-manyan malamai a wannan wuri mai albarka, ga na zo na sama Wannan babban bijimin malami, abokina kuma abokin karatuna, wanda shekara 10 kusan 10 baya mun zauna a wurin Sayyidi Malam Abdulkarim, wanda yanzu jagora ne mai albarka kuma jagora a cikin ɗariƙar Qadiriyya. Daman halayen shi halaye ne na hilmu, sanyin hali, kuma an zo wajen saboda Annabi Muhammad ne. To har na ba da uzuri ma saboda mun zo waje ba dole ba ne sai mun ce kawai annabi ya gan mu. Wa alamu anna fikum rasulallah, ku sani annabi na cikin ku. Idan annabi ya gan mu shikenan muradin mu ya biya. Ni kai yanzu ina ban nan ina da maulidi guda huɗu a gaba na, banda nan wannan shine na biyar. Ina da maulidi guda huɗu a cikin kuma maulidin nan guda huɗu, wannan ne na zo na farko, domin kamar yadda Malam Ayuba ya faɗa yanzu na gama difa'i a social media. Kun san duk mutumin da zai ɗaga hannu ya nuna ma annabi ko ya nuna ma Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani, karya hannun zabi wallahi. Ba za mu ƙyale shi ba a duniya, kowaye shi, ko da gemun sa yana jan ƙasa, wallahi ba za mu ƙyale shi ba. Domin me? Wannan bala'i da musiba da ke faruwa a Najeriya ba komai ba ne, taba annabi ne. Wallahi rena annabi ne, zagin ahlu baiti rasulillahi ne. Yanzu a Najeriya nan akwai mutane guda biyu da suka ce Sayyidina Aliyu munafiki ne. A Najeriya nan wanda annabi ya kalla Aliyu a lokacin akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Ali, ya ce Aliyu la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiqun. Ba mai son ka sai mumini, ba mai kin ka sai munafiki. Annabi ya ce duk wanda ya ki Sayyidina Aliyu munafiki ne. Amma yanzu a Najeriya ma akwai wanda zai kama sunan kanin Annabi Muhammadu Sayyidina Aliyu ya zaga, ya kama sunan shi ya zaga. To saboda hakan nan lallai ilalla wannan bala'i ba za mu gushe ba. Kuma haƙƙin da ke kanmu wajibi ne, kuskure muke yi ba ƙaramin kuskure ba, mai bayan mu fara koya musu karatun Qur'ani ba shi ya kamata mu koya musu ba. Addibu auladakum ala salati misali hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baiti. Wannan kuskure ne kai fayar ka fara koya mai karatun Qur'ani, ba zai girmama wanda ya zo da Qur'anin ba. Ka fara koya mai waye Annabi Muhammadu, waye iyalan gidan Annabi Muhammadu. To yanzu yawancin mutane sun taso a bisa ganin girman Qur'ani fiye da ganin girman Annabi Muhammadu. Shi yasa tarbiyya ta gurɓata, ba a ganin girman Annabi Muhammadu. Kuna faɗa wa manzo Allah magana da kuka ga dama, ta yaya ba za mu shiga bala'i ba? Ta yaya ba za mu shiga musiba ba? Ta yaya rayuwa ba za ta yi mana kunci ba? To wajibinmu ne yanzu kowa da kowa mu zama abin da za mu fara sanan mu da al'umma shine mu faɗa musu girman Annabi Muhammadu, mu faɗa musu haƙƙin Annabi a kanmu. Da wannan ne ya zama hatman wajibi ne, musamman littafin Alƙadi Iyad ya kamata duk wani batijjani ya ƙoƙari ya riƙa koyar da iyalan shi da 'ya'yan shi da kuma al'umma gabaki ɗaya. Shine littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, ma'ana waraka ta hanyar a sanar da al'umma haƙƙoƙin Annabi Muhammadu. Allah ba yana da haƙƙi a kanmu ba? Annabi bai da haƙƙi a kanmu? Ya kamata mu sanar da 'ya'yanmu haƙƙin Annabi a kanmu, in sun taso sai su girma Annabi Muhammadu. Saboda haka zan ɗauki wani baiti guda ɗaya. Yanzu akwai mafarauta imani, kamar yadda Shiru Gamar ya faɗa, kamar yadda shi kanshi Sayyidi a Malam Fato Dogari ya faɗa, akwai su masu farautan imani. Yanzu a sace maka imanin, kuma wallahi addinin an gino shi ne ba musulunci ba ne, wallahi addinin yahudanci ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, nan makarantar Cancangi kusa da mu, makwabtan mu, mu mun san balaraban da ya zo yana koyarwa. Kun san makarantar akwai larabawa, ya fi shekara 20 yana koyarwa, shi yake jan mutane limanci. Sai da ya kusan komawa ya rubuta takarda ya ce to limancin da na ja ku na shekara 20 ku sake sallan ku, ni arne ne ba musulmi ba ne, larabcin kawai na iya ne, qur'anin ma na iya ne kawai. To an gaya muku Yahudawa ba sa shiga cikin rigar musulmai ne su zo su bata mana addini. To a cikin wa'incan mutanen malaman su yawanci Yahudawa ne. Kaga Ibn Taymiyya ba Yahude ne, billahi allazi ba musulmi ba ne, domin shi ke da aqida hawadisa la awwala laha. Me ma'anarta? Komai Allah ne. Yanzu ƙarya suke mana su wai Shehu Ibrahim wai shi ne ya zo da aqida wai komai Allah. Wallahi Ibn Taymiyyah al-Harrani shine Ibn Taymiyyah al-Harrani, billahi allazi la ilaha illa shi ya fara zuwa da aqida komai Allah ne. To ta yaya za mu bar ƴaƴanmu a riƙa kai su wannan makarantar akwai musu komai Allah ne? Ta yaya za mu yadda da wannan? Akan wani dalili za mu bar ƴaƴanmu a makarantar mutumin da ya wallafa littafi ya kai mujalladi 20, amma a ciki akwai zagin Annabi Muhammadu? Ta yaya za mu bar ainihin ƴaƴanmu a kai su makarantar da aka buga littafi mujalladi 4, Minhajus Sunna, Amma a ciki a ce mu Sayyidina Aliyu munafiki. Kana kallon wannan aqidar musulunci ne? Aqidar musulunci ne? Za a wulaƙanta annabi amma su girmama malaman su. To saboda haka wajibi ne mu faɗakar, wallahi wajibi ne mu faɗakar. To bari ku jin gaya muku, wannan malamin da nake gaya muku sun wulaƙanta annabi, shi ne ya faɗa a cikin littafin shi ar-raddu al wannan kitabun raddi alal akhna'i qadil malikiya. Wani babban malami ne a mazhabar malikiya, Ibn Taymiyyah al-Harrani, ya mai littafi ya ci mutuncin shi, ya zazzage shi, ya mai raddi. A cikin wannan littafin, bari ka ji, wallahi alazim, Ibn Taymiyyah ya rubuta: itiyanu qabrin rasuli laysa bida'atin. Ka tafi kabarin manzon Allah aikin banza ne. Ka je ka ziyarci kabarin manzon Allah aikin banza ne. Amma shi gashi kabarinsa, ɗalibinsa ya rubuta: kif imar radda bi qasiyuna ala sara fihi darikun alimun mutafarridu. Idan ka je Qal'a, idan ka je Damash, kabarin Ibn Taymiyyah kar ka sake ka wuce sai ka je ka kai ziyara. Amma shi yana ka je a ziyarci manzon Allah, amma shi na kabarin. Yanzu nan ake magana, sun ce man qala anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad kazaba waftara ala Allahi kaziba. Duk wanda ya ce Annabi Muhammad ya ga Allah ya kirkira ƙarya, ya yi ma Allah ƙarya. Ba su yadda annabi ya ga Allah ba, wai annabi bai isa ba. Bayan Allah ya gaya mana sun madana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adana fa auha ila abdihi ma auha ma kazaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Allah ya tabbatar mana da annabi ya ga Allah, amma wannan bawan Allah sai da ya inkari cewa annabi Muhammad ya ga Allah. Amma ka duba littafin Uqudud Durriya, cewa aka yi wa ayata mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahadta mahbuban bi ainil basirati. Ibn Taymiyyah, kaga Allah ido da ido, kaga manzon Allah ido da ido. Wallahi ba mu muka rubuta ba, nan a cikin littafin su sun ce ba a ganin annabi, amma sun ce malamin su ya ga Allah ido da ido. Yana nan a rubuce, wa shahadta mahbuban, kaga annabi Muhammadu bi ainil basirati, bayan su sun ƙaryata. Ibn Abbas ya tabbatar da cewa ra'ahu ra'ahu ra'ahu, annabi ya ga Allah, tabbas annabi ya ga Allah. Wala sahibul faida, Allah ya saka masa alkhairi. Shehu Ibrahim na cewa rabbakum haqqan bi aidin wasu radin kulle sai kwa haza ra agwara i ra'a rabbakum haqqan bi aidin wasu radin kulle sai kwa haza ra agwara i rabbakum haqqan bi aidin wasu radin kulle sai kwa haza wa ra'a agwara i. Shehu Ibrahim ya gaya mana ra'a rabbahu haqqan, wallahi manzon Allah ya ga Allah bi ainin, da aini, da idanunsa, wa suratin, da irin halittar da Allah ya bamba kanshi sanin irin halittarsa, haka manzon Allah ya ga Allah. Duk magana da ba wannan ba sa ta bayan baya, amma faɗa suke da duk abin da ya nuna darajar annabi, faɗa ake da shi. An ce iyayen annabi ɗan wuta ne. Dan Allah ku ji wannan maganan. Wai malami nan Jalo Jalingo ya rubuta littafi iyayen annabi ɗan wuta ne. Ga wata karuwa ba ta da aiki, kullum sai dai maza su yi amfani da ita su ba ta kuɗi. Amma ta je wucewa ba ta ga ainihin kare, a wata ruwaya mage, tana lallage yana neman ruwa, ta cire huffin ta takalminta, ta ɗebo ruwa ta bashi, aka ce na baki aljanna, saboda ta tausaya wa kare. Sai mamar annabi ta haifo annabi, duk wannan girman da daraja a cewa ƴan wuta ce. Yana nan a rubuce. Akwai littafi ma ɗalibin Albani Bature, sunan shi Mahamud bin Jamil, ya yi littafi, sunan littafin ma'ar Rasul ya biki. Wallahi a cikin littafin hadda hawayen annabi, hadda hawaye malam, yana nan ana sayarwa a duniya, ga hawaye. Wai sunan littafin manzon Allah yana kuka, ar-rasul ya biki, annabi na kuka. Limaza? Me yasa yake kuka? Wai li anna ummuhu sallallahu alaihi wasallam matat ala shirki wal kufri, saboda maman manzon Allah ta mutu akan shirka da kafirci. Dan Allah mun zama muna gefen ramin wuta, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Muna gefen ramin wuta za mu faɗa, annabi ya tsamo mu, sai ka tsamo iyayen shi. To wai tambaye ku, ya sunan baban annabi? Wannan sunan arna ne ko sunan musulmi ne? Ya sunan maman manzon Allah? Sunan arna ne ko sunan musulmai ne? To amma wai wa'annan mutane sun ce iyayen manzon Allah arna ne, kuma iyayen manzon Allah ƴan wuta ne. Saboda haka wallahi ku anfusakum, Allah ya ce wa alikum Ku tsara kawunan ku da ƴaƴanku zuwa shiga wuta. Na rantse da Allah, idan kuka bari aka ba ƴaƴanku gubar aqida wahabiyya, gubar aqida ta taimiyya, wallahi ran alkiyama sai Allah ya tsayar da ku akan tare da ƴaƴanku ya muku hisabi. Saboda haka ƴan uwa, baiti ɗaya na Shehu Ibrahim zan ɗauka cikin minti 5 gaya mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai mu sauka ga sai ni Malam Mu'azzam, shi ma mun zo mun same shi a wannan farfajiya mai albarka, kuma mun tashi dan za mu tafi wasu wurare. Mu duba mu gani Annabi Muhammadu, mahabbatuhu asalin ibada, san shi shine asalin ibada. Duk wani annabi da kake, duk wani annabi da kake gani fa, kamun Allah ya aiko shi sai da ya gaya masa cewa in na aiko ka kana cikin isar da annabta, idan na turo Muhammadu zaka aje rigar annabta ka bi wannan annabi, sai da annabin ya yadda ya sa hannu Allah ya aiko shi.
Daga America aka yi magana.
Bai zaka Allahu misaqan nabiyina lama atainakum, wata ruwaya lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa tansurunna qala aqarrtum wa aqadtum ala dhalikum isri qalu aqarrna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. To duka annabawan nan masu girma ne a wurin Allah. Wa kulluhum hazal makarima wal ula wa ma kal Imam al Hashimi kisala. Dukkan su masu girma ne a wurin Allah. Sai Allah ya ba su wani abu da ake kira menene? Mu'jiza. To duk wani annabi da ka gan shi da mu'jiza, wallahi annabi ne ya tsammai. Duk annabawan Allah masu mu'jiza, annabi ne dan tsokara musu ya ba su. Asalin mu'jizar ta Annabi Muhammadu ne. Maulana Sahibul Faida Shi Ibrahim cewa ba ayo jami'in rusul ayo Muhammadin wa minhu ilayhi kulli shan mu'ammama. Ba ayo jami'in rusul ayo Muhammadin wa minhu ilayhi kulli shan mu'ammama. Wajibu rabbil arshi ka Muhammadu wa rahmatuhu wa awar rahim ba'arima bashir nazir muqsidun wa qasimun jawadun karim basidun kabibun ima muqaffa aminu wa birzil mujtaba habibu ilahi la arshi bad'an wa magdama wa abyad yastasqal gamamu bi wajhihi bihi nara laylul lijali iz kana muslima qulub jami'in lakal ahya bidunihi wa alsinakum ahya fazakka wa allama Annabi Muhammad. Fa ayi jami'in rusul, dukkan mu'ujizozin annabawa ayi Muhammadin na Annabi Muhammad ne. Fa minhu ilaihi, daga annabi ne zuwa ga annabi, kullu sha'anin mu'ammama, dukkan sha'ani abin gamewa. Ɗan uwa, ku duba ku gani, Annabi Musa ba shi ne annabin da yake tayar da matattu ba? Annabi Isa shi ma ba yana tayar da matattu ba? To bari ku ji, Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, wani bawan Allah mai kuɗi a cikin Banu Isra'ila, ‘yan uwan shi suka haɗa baki aka kashe shi saboda a cikin dukiyarsa. Da daddare suka ɗauke shi suka je suka yadda shi a ƙofar wani gida. Mutanen gidan sun farka da safe suka ga gawa, ‘yan uwan shi kuma sun fito neman shi, sai suka gan shi a wannan ƙofar gida, sai suka ce ai mutanen gidan su suka kashe musu ɗan uwa. Sai rigima ya hautsa ne, ba za mu yadda ba, ku kuwa kashe mana ɗan uwa. Suka ce wallahi mu ma nan muka ga gawa. Suka ce ba mu yadda ba. Sai wani mai hankali a cikin su sai ya ce, sai wani mai hankali a cikin su sai ya ce to aje wajen malami, aje wajen malami ya roƙa mana Allah. Akwai wani malami ana kiran shi Musa, an gane ko? Da wannan ne aka samu nasi a Qur'ani, ka je wajen malami ba laifi ba ne, amma kar ka je wajen boka. Annabi ya ce man ata kahinan aw arrafa, ku mata ku ne masu raunin imani, in kika saki kika je wajen boka ce gaskata abin da boka ya gaya miki, kin kafirce ba abin da Allah ya sauka wa manzon Allah. Amma babu laifi ki je wajen malami, yadda kin san babu laifi ki je wajen likita ya baki magani, wataƙila ma da fitsarin kakan shi aka haɗa maganin, ya ɗauka ya baki ki sha, baki sani ba, billahi lazi. To amma wasu malamai sai su rinka, wasu sai su rinka hana wai kar a je wajen malami. Kai ya inganta ka je wajen malami, matuƙar ba boka ba ne. Idan ya ce miki kawo bakar akuya za a yanka, za a yi amfani da halcin ta ki kai, babu laifi in dai malami ne. Amma in dai boka ne karke yanka a wurin malami ba haramun ba ne. In ku haramun ne, Annabi Musa ne ya fara da nassin Alqur'ani. Wa'innan mutanen da suka je wajen Musa, ka roƙa mana Allah ya bayyana mana wanda ya kashe mana ɗan uwa. Musa ya je gana da Allah, da izinin Allah ne Allah ya ce musu ka je ka gaya musu, za a gaya musu wanda ya kashe musu ɗan uwa, amma sai sun yanka saniya.
Allah bai da iko ya ci yanzu yanzu nan ka faɗa musu wanda ya kashe musu ɗan uwansu ko a tayar da shi? Allah bai da iko? Saboda Allah ya shar'anta mana abin, ya ce Musa ka gaya musu Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ka da izini na ka ce musu na ce sai sun yi yanka tukunna. Ya zo ya ce musu inna Allah ya amurkum an tasbahu baqara, Allah ya ce za a gaya muku wanda ya kashe muku dan uwa amma sai kun yanka saniya. Sai suka ce a tattakizuna huzu'an, izgini kake mana, mun zo neman addu'a kana mana maganar saniya. Annabi Musa ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin, wallahi maganar ilimi nake gaya muku, ina neman tsari ga Allah, ba cikin jahilai nake ba. Qalat ulana rabbaka yubayyin lana ma launuha mahi, ka roƙa mana Ubangiji gaya mana wata irin saniya, saniyan ma kala sai da aka bana innaha baqaratun la faridun wala bikrun, la faridun ba tsohuwa bace, wala bikrun ba budurwa ba, a wani bai da zalika average tsakankanin haka, faf'alu ma tubarnu, ku aikata abin da aka baku umarni. Suka ce Musa to ya kalanta? Qalat ulana rabbaka yubayyin lana ma launuha, yaya kalan saniyan? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safara, saniyar baka ce wuluk a wata ruwaya, ko fitar ta yelo kafan ta yelo. Haka mai Yaqut Fairuz Abadi ya kawo a cikin Tanwir al-Miqbas min tafsir Ibn Abbas, haka Imam Shaukani shi ma ya kawo. Amma wasu sun ce saniyar fara ce, amma baka ce kawanta yelo. A larabcin an ce safara yelo kenan, a al'ada kuma babu saniya yelo. Sai malamai suka ce baka ake nufi. Kai abin da zai baku mamaki, yau inda limamin masallacin nan ne za a gan shi ya kamo dan bunsuru ya yanka ya ɗauko halcan, sai ka ji ana kaga boka ko? Ba haka za a ce ba? Kaga boka ko? To abin da zai baku mamaki, halcan ne ko bindin fa Annabi Musa ya ɗauka. Wallahi duk malaman duniya, tafsirin duniya, tun daga kan saboda tafasir, aisarar tafasir, tafsirin Jalalaini, tafsirin Qurtubi, tafsirin Dabari, tafsirin Shaukani, har izuwa kan Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na ainihin shugaban Wahabiyawa na Najeriya. Idan ka duba zaka ji a cikin tafsirin fassarar ayan nan, harcen saniyan ne ko bindin saniyan Annabi Musa ya ɗauka ya dake wannan matacce. Malam za ka kayan ka goda ɗan akuya ne, ka ɗauko harcen kana ɗan gogawa akan wani yaro, za kaga boka zai asirce shi, ko ba ka za a ce ba? Amma wallahi harcen saniyan ne ko bindin saniyan ne Annabi Musa ya ɗauka ya dake wannan matacce, ya ce tashi ka gaya mu wanda ya kashe ka. Wallahi sai ga mataccen ya miƙe ya ce wani da wani da wani su suka kashe ni. Amma yana faɗa sai ya koma ya mutu, take yanke ya mutu. Fa ayu jami'in rusuli ayi Muhammadin fa minhu ilayhi kulli sha'anin mu'ammama. Amma annabi Muhammadu lokacin da aka tafi garin Madina, an tafi garin Madina, jama'a sun bi manzon Allah. Lokacin da Umar ya zara takobi ce kai ni ne dan kaddawu, zan tafi garin Madina, zan yi hijira, duk wanda yake so uwarsa ta haifi wani, duk wanda yake so matarsa ta zama gwauruwa, to ni Umar na ba annabi Madina. Wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. To a cikin wanda aka yi hijirar na ko wata tsohuwa a shekara 103, jikanta ko ya jikanta ɗan ƙarami ɗan shekara 7 shi kaɗai ne kawai ya bi ta, amma sauran ƴan uwanta duk kafirai ne, sun ce ba sa son Muhammadin Rasulullah. Ita ko ta ce wallahi ni ina son ka annabi. Ta ɗauki wannan ɗan jikan nata suka tafi garin Madina. An je Madina, yaron take kallo take jin daɗi, duk ƴan uwanta na maka. Ba daɗe ba sai yaron ya mutu. Yana mutuwa annabi ya sa aka ɗauko shi. Bayan an ɗauko shi aka mai wanka, aka sa mai likkafani, annabi zai mai sallah. Tsohuwan ta shigo masallaci a firgice tana kuka tana ya Rasulullahi, na bar ƴan uwana a garin Makka saboda kai, saboda kai wannan yaron kaɗai nake gani nake ɗeba kewa ya Rasulullahi. A ce yanzu yaron nan ya mutu, ya Rasulullahi ban yadda da mutuwan nan ba, gaskiya ni ban yadda ba ya Rasulullahi. Annabi ce kwantar da hankalinki, kai yaro tashi, an fasa mutuwa, tashi tashi tashi, an fasa mutuwan. Wallahi al'azima kamun ka ce kwabo sai ga likafani na motsawa, likafani na motsawa. Yaro ya tashi, aka cire mai likafani, aka sa mai kaya, ya je ci gaba da rayuwa. Sai da ya girma ya aure ya mutu, sai da ya girma ya aure tukunna ya ƙara mutuwa. Kaga ya mutuwa biyu. Fa ayu jami'in rusuli ayu Muhammadin fa minhu ilayhi kulli sha'anin mu'ammama. Kaga Musa ya tayar da matacci, amma take yanke koma. Dukkan mu nan hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari hadisi ne mashhur inda ulama. Jabir bin Abdullahi al-Ansari, yadda sahabbai suke, ya kamata mu kanmu ɗalibai mu gaya ma kanmu gaskiya. Ina so in yi nasiha ga muridai, musamman ku muridan zamani. Ka gan shi kullum da dogon carbi ana ja, Ana tafiya. To ba riƙe dogon carbi ba, girmama malaminka. Yanzu muridan zamani sun zama 'yan lashe moni, sun zama 'yan kalle-kalle, sun zama 'yan leke-leke. Yau ana wurin wancan shehu, in an je an ga babu gama, sai a canza a tafi wajen wani. To duk ɗalibin da ke haka wa shehun shi, wallahi ba zai albarka ba. Kai a cikin talauci zai mutu. Wa ardi shaykaka walau abkaka lakinnahu lil khairi qad hadaka. Shehu ya ce shehun ka ne baka ɗariƙa, ka girmama shi, ko da yana sa ka kuka kar ka bar shi. Amma yanzu muridai, yanzu yau ana wajen shehuwa ne, in an ga ba gama sai a tsallake. Wai muridi shi yake jira shehu ya mai hidima. An fik ɗari fantalidan fi ɗalibir dahu badir in ashara tusibi. Shehu Ibrahim ya ce tsohon kuɗinka da sabon kuɗinka ka ciyar ka ba malamin ka ba shehunka. Amma yanzu muridan zamani jira suke yi malamin su ya kawo musu ya ba su. To mu cire, mu canza irin wannan ɗabi'a. Ba ɗabi'ar manzon Allah bace, ba ɗabi'ar sabon annabi ba ne. Sabon annabi idan sun ga aljihunsu ya cika, sun dan samu kuɗi, shirya wa annabi ta goma shi 19 ta arziki suke wa annabi Muhammadu. Kai ma in kana da malami kaji aljihunka ya samu ya cika, ko ba biki ba ko ba suna ba, ka yi abinci mai kyau, ko ka ɗauko ka kawo gidan malaminka, ko ka gayyace shi gidanka ya ci shi, Allah ya ma albarka. Wallahi haka sahabbai suke yi. Akwai wata tsohuwa Ummu Sulaimin, maman Anas bin Malik, lokaci bayan lokaci ta san annabi na son kitse, annabi na son kakide. Idan suka yanka dabbobi haka take cika ma annabi akushi ta kai wa annabi Muhammadu. To ke me kika iya wa hidima wa malami? Annabi ya ce al ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. A cikin ku ya ku mata, wace ce take shirya wa malamin ta kyauta, take shirya mai hadiya, take aikata, take aika mai? Ku yi koyi da annabi Muhammadu. To haka sahabbai suke, idan har sun samu dukiya sukan shirya wa manzon Allah liyafa, su aika kira annabi ya zo ya ci. Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ji aljihun shi ya dan cika, ba suna ba ba biki bai shirya ma annabi liyafa. Yana da ainihin akuya, ya kira babban ɗan shi ya ce zo ka danne mu yanka akuyan nan saboda zuwan annabi Muhammadu. Aka yanka akuya, aka ci gaba da shirye-shiryen abinci mai daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gaya mai to muna gayyatar ka liyafa. Annabi ya ce zan zo. An gama shirya abinci, Jabir ya fita kasuwa, kamin ya dawo babban ɗan shi sai ya kira ƙaramin ɗan, sai ya ce zo in nuna maka yadda baba ya ma akuya, zo ka gani. Yana zuwa sai ya kwantar da ainihin ƙanin nashi, sai ya sa wuƙa kawai sai ya yanka shi. Uwar sai ta ji yana kakarin mutuwa, tana fitowa tana ganin babban ɗanta ya kashe mata ƙaramin, sai ta bi shi da gudu, tana bin shi da gudu, yana shiga gidan da ake toya, da ake gasa gurasa, irin wutan nan na biredi, yana fadawa cikin wutan shi ma sai ya mutu. Ga annabi zai zo gidansa, ga mutuwan yara guda biyu. Yana dawowa ta gaya mai, sai ya ce zuwan annabi gidanmu ya fi mutuwan yaran nan. Da annabi ya zo ya same mu cikin bacin rai, gara mu je mu kulle sa a ɗaki ya zo ya ci abinci cikin kwanciyar hankali. In ya so bayan ya gama cin abinci sai a fito da su a yi musu wanka, a yi musu sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso gida, an gama abinci, aka ajiye a gaban annabi, lafiyar su kalau, ba su sa wani damuwa a ransu saboda ƙaunar annabi. Annabi ya ce Jabir, ina ƴaƴan kan nan? Ban cin abinci sai tare da su. Jabir ya ce ya Rasulullahi, ai suna bacci, suna ɗakin can suna bacci. Annabi ya ce ka je ka ce musu na ce su taso su zo mu ci abinci tare da su. Jabir bin Abdul Ansari yana zuwa ya buɗe ɗaki ce kai yara na, annabi ya ce ku taso ku ci abinci tare da shi. Wanda ya yanke ba alaman yanka, wanda ya ƙone babu alaman ƙuna. Suka ce wallahi mu tafi. Suka taso suka zo wajen Muhammadin Rasulullahi. Su ma da suka ci abincin ba wai sun koma sun mutu ba ne, sai da suka yi ƴaƴa suka yi jikoki tukunna suka ƙara mutuwa. Fa ayu jami'in rusuli ayu Muhammadin. To kissa ta ƙarshe ita ce annabi Musa yana da mu'jizar da sandan nan da annabi Shu'aib ya ba su, sandan jace jace sandan wacce take zama maciji ba kalanta ja ne. In an tambaye ka ya kalan sandan ka ce jace, haka malaman tarihi suka ce. Banu Isra'ila mutane 12 babu ruwa. Yau a ce duk unguwan nan babu ruwa, a ce a zo a yi bohol a makala a jikin bangon nan, ka san ko a ce duk unguwan nan ba ruwa, ka san ko za a yi daru wurin ɗiban ruwa ko ba za a yi ba? To ƙabilu 12 ne babu ruwa. Da annabi Musa ya tashi nuna musu mu'jiza, sai ya je dutsen Jabal Dur Sina, sai ya dake dutsen da sanda. Dutsen sai ya ba da idanuwar ruwa 12 adadin ƙabilun ainihin garin. Misali a ce Yarbawa, to ku ga wurin da ku rinka ɗiba nan, kaga ai babu faɗa. Hausawa ga naku idanun, haka idanu goma nawa 12, haka suke ɗiban ruwa Suna amfani da shi, wannan abin ya burge su, ya ba su mamakin mu'jizar Annabi Musa. Dutse ne, amma kullum minna ya arif bi anna al-ma'a yujad min al-jibal. Amma da ma ai kowa ya san ana samun ruwa daga dutse ko? Har ma ana cewa suwan wata ruwan dutse ko? Waye taba ganin ruwa na bulbulwa ta yan yatsu sai yan yatsun Annabi Muhammadu, sai yan yatsun Muhammadin Rasulullah. An je yaƙi an dawo, yamma ta yi, la'asar ta kama, manzan Allah da sabai a hanya, aka rasa ruwan da za a yi alwala. Annabi ya ce hal min ma'in, akwai ruwa ko ɗan kaɗan ne? Aka je aka nemo ƙwarya ana kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka sa ruwa ɗan kaɗan, bai fi cikin tafi ɗaya ba. Ma'aikin Allah ya sa ɗan yatsansa haka, yana juyawa yana juyawa, Annabi na ɗagowa, sai ga ɗan yatsun Annabi Muhammadu guda biyar, ruwa yana bulbulowa yadda ka san bakin famfo. Wannan ya zo ya ɗiba ya sha sai ya ƙoshi, kuma iki ake ji. Wannan ya zo ya ɗiba ya alwala. Kun san mutane nawa suka sha ta ɗan yatsun suka yi alwala? Mutum 300 da wani abu. Fa ayu jami'ir rusul ayu Muhammadin fa minhu ilay kulli shanin mu'ammama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Katim wa ala alihi haqqa qadri bidar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
A takbir. Muhammad.